Da ƙaddarawarsa ya ba mu aron rayuwa zuwa na yammaci na Litinin, wadda yake 9 ga watan 10 bayan hijira ta Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1446, wace kuma ta yi daidai da 7 ga watan 4, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, shekara ta 2025. Alhamdulillahi, kamar yadda muka saba a daidai wannan munasaba muna karanta wannan littafi na Taisirul Allam Sharh Umdatul Ahkam a wannan masallaci namu na Juma'a na Ahlus Sunna da ke cikin wannan gari na Gwalam, ƙaramar hukumar Numan, jihar Adamawa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wacce almarhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya Allah ya kaddare shi da fara wa'azi, ya kafa wannan ƙungiya ta wa'azi har Allah ya karɓi rayuwarsa. Ba mu gushewa da mai addu'a da shi da malaminsa na tauhidi da iyayenmu da ‘'yan uwanmu da suka rigaye mu da imani. Allah maɗaukin sarki ya yafe musu kusakuransu. Mu da muke raye, daga kan jagoranmu na ƙasa da ƙasa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da wadda suke tallafa masa dukkan ɓangarora daga national zuwa rassa da mu mabiya, muna roƙon Allah ya ƙara mana imani, ya karɓi rayuwar akan imani. Alhamdulillah, in ba manta ba, kafin mu tafi hutu mun shiga babun nazar, kuma mun yi karatu da ɗan dama, mun karanta hadisai. A yau darasinmu na 142 za mu tashi alhadisul khamis wa sittuna ba'da salasami'a. Za mu tashi akan hadisi na 365. An Abdullah bin Abbasin radiyallahu anhu annahu qala: استفتى سعد بن عبادة رسول الله صلى الله عليه وسلم في نذر كان على أمه توفيت قبل أن تقضيه أو تقضيه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فقديه عنها. An samu hadisi daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya yarda da su, annahu ƙala, ya ce, istafta Sa'adu bin Ubada, Sa'adu ɗan Ubada ya yi fatawa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi nazarin kana ala ummihi, wani bakance da mahaifiyarsa ta yi bata samu cikawa ba. Wa tuwfiyat qabla an tafdihi aw taqdihi, kamun ta yi wannan bakance sai Allah ya karɓi rayuwarta. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya bashi fatawar faqadihi anha, yace karama mata shi. Wannan ya nuna maka kenan idan wani naka wadda zaka gada yayi bakance sai bai samu daman cika shi ba, Allah ya karɓi rayuwarsa, ana bin sa bashinsa. Yanzu kai a matsayinka na magaji, to za ka biya masa wannan bakance da ya yi bai samu daman yinsa ba. Ma yustafadu min alhadisi, abunda aka fa'idantu da shi cikin hadisin na farko, annan nazar ibada. Ba fahimci cewa bakance ibada ce. Yajibal wafa'u biha wa ada'uha, wajibi ne a cika ta, wajibi ne a bada ta yadda aka ce za a yi ta din. In ba manta ba dai yi magana menene bakance can baya. Mutum ne ya yi alkawarin idan abu kaza ya faru zan yi azumin kwana kaza, ko zan yi sallan nafila kaza, ko zan yi sadakan abu kaza, ya ambaci abun da zai yi sadakansu. To da lokacin abun ya faru kuma abun da yake buƙata ya tabbata, to wannan bakance ya hau kansa, dole ne ya cika shi. In sallah ya ce zai yi raka'a kaza, sai ya yi su. In azumi ya ce zai yi kwana kaza, sai ya yi.
In sadaka ya ce zai yi na kaza sai ya yi, wannan yana kansa. To irin wannan ake maganar lokacin da mutum ya yi bai samu cikawa ba, rayuwarsa kuma ta ƙare, to magadansa za su biya masa wannan bakance. Na biyu aka ce anna man mata wa alaihi nazarun qadahu anhu warithuhu. Duk mutumin da yayi bakance sai ya rasu, to magadansa su za su biya masa wannan bakance. Na uku, lam yadhkur fi hadha alhadith naw'un nazar. A cikin hadisin ba ambanci nau'in bakance da za a yi din ba. Hal huwa badani aw maliyun, wai na jiki ne bakancen ko na dukiya ne? Kamar yadda na yi bayani, kaga sallah ta jiki ce, azumi na jiki ne, dukiya fa kaga dukiya ce, ko dai sadaka kenan, ko kuɗi, ko wani kaya, ko wani abu, kaga shi duk ba jiki ba yake aiki a wannan lokaci. To ba ambata ba a hadisin. Fa ammal mali, ya ce amma bakance wanda yake na dukiya, wa minhu alhajj, kaga haji tana ciki, domin akwai kuɗi a ciki ko? Dole sai ka biya jirgi, sai ka samu guzuri, sai ka yi kaza. Don haka fatadkhuluhu niyabatu anhu jamhurul ulama, ya ce malamai, jamhurin malamai sun tafi akan cewa za a na'ibanci mutum ya yi shi. Ko an fahimce ni? Ka yi bakancan baka samu damar cikawa ba, za ka iya wato wakilta wani ya yi, ko kuma bayan ka mutu wani ya wakilce ka yi mashi. Kaga aiki ne na jiki, amma akwai dukiya kuma a ciki. To akwai dukiyar da za a je hajji, shi kuma mai bakancan bai samu ya yi ba, to za a biya kuɗin a je a masa wannan aikin hajji ɗin. Ko an fahimce ni? Yawwa. Eh, ladan na wadda ya bakance ba? Eh, shi ya yi ɗanin jirgi. Wadda ya wakilta ba? Yawwa. Shi ai wakilci ya ba aikinsa ba ne yanzu. Yawwa. Waƙad taƙaddama anna sahih fi siyam, haƙiƙa ya gabata cewa lalle abin da yake mafi inganci a azumi, annan niyabata tadakulu badani aidan, yana shiga wajen a me a ainihin wato na ibci mutum a kansa na jiki har yanzu. Li hadisi Aisha fi sahihain marfu'an, saboda hadisin da aka samu daga Aisha wanda yake ingantacce daga Bukhari da Muslim, kuma hadisin ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man mata wa alaihi sawmun sama anhu waliyu, duk mutumin da ya mutu akwai azumi a kansa, to waɗanda suke majibantansa za su masa azumi, shine magadansa kenan, su za su masa wannan azumi yana kansu. Wa nazaru ummu sa'ad qila, wato bakancin da Ummu Sa'ad ta yi an ce kana sauman, ya kasance azumi, wakila suka ce itikan, a yantawa ce, wakila suka ce sadaqatun, sadaka ce, wakila suka ce ai nazaran mutlaqan, bakance ne saki ba ambaci koma menene akai ba. Wa kullu min hadhihi al-aqwal, dukkan wayannan maganganu istadalla ashabuha alaiha, wayanda suke ma'abotanta sun yi nuni a kansa, bi ahadisin da hadisai, wa hadisu sawm wal itiki, akwai hadisi wanda yake magana akan azumi da kuma yantarwa. Kad takallama fihi ma ulama, duk dai malamai sun yi magana a kansa. Wa amma hadisu sadaqa, amma shi hadisi na yin sadaka, falaysa sarihan, ba wai ya fito ne a bayyane ba, annaha nazarat zalika, ita tayi bakance ne haka din. Wa qala al-qadi iyad, qadi iyad ya ce wallazi yazharu, abinda yake mafi bayyana, annahu kana nazaruha fil mali aw mubhaman, tayi ne akan dukiya ko kuma dai abu ne mubham wanda ba ambaci ma menene ba, tayi bakancin a kansa. Wa qala Ibnu Hajar, Ibnu Hajar yake cewa bal zahiru hadisul bab, abinda dai babin yake, abin nan hadisi na kan babi wanda yake mabayyani, abinda yake bayyanawa, annahu kana mu'inan inda Sa'adi, ya kasance dai wato kamar taimakawa ne wajen shi mai shi Sa'adu. Wa na biyu, na huɗu kai, wa fil hadis birrul walidaini ba'da wafatihima, ce a cikin ma akwai hadisin da yake nuni Yi wa iyaye ba abin nan biyayya ko bayan sun rasu. Da me kenan? Wato ka yi musu sadaka, ka kuma daraja su ko bayan da addu'o'i da sauransu ko bayan ba sa raye. Wa a'zamu birrihima wafa'u ma alaihima, mafi girman ainihin abun da yake cika musu na biyayya da zaka yi na shine kame ka cika musu alƙawarin da suka yi. Min ad-duyun, na bashi, al-huquqi, ko kuma abubuwa waɗanda suke na haƙoƙin jama'a, wal wajibatu, ko kuma abin da yake waɗanda suke wajibai a kansu. Wato kenan lokacin da mutum mahaifansa suka rasu, akwai wani abin da ya rage zai musu na biyayya? Eh, akwai. Shine mai kazartar da alkawarin da suka yi. Sun yi bakance, kazartas na haƙƙi na dukiya ne, na bashi ne, na haƙoƙi ne, abin da yake wajibi ne, duka yi ƙoƙari kaga ka cika musu bayan ba sa raye. To yana daga cikin mai shi ma biyayya wa iyaye. Sawa'un kanat lillahi ta'ala aw li adamiyina, wannan bakance ko alƙawari ko wani abu da ya shafi tsakanin shi mamacin da Allah ne ko tsakanin waɗanda suke ‘ya'yan Adamu. Kenan kaga ya shafi bashi ko wani alƙawari da kai na bakance, zaka ba wa wani kaza, kaga ya ɗan adam ne shi, to zaka bayar ɗin bayan ya rasu. Yana daga cikin biyayya wa iyaye mutum ya cika musu wannan alƙawari ɗin. Alhadisu sadisu wasittuna ba'da salasami'a, hadisi na 366. An Ka'ab bin Malik qala qultu ya Rasulullah inna min taubati an akhli'a min mali sadaqatan ila Allah wa ila rasulihi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amsik alayka ba'd malik fa huwa khairun lak. An samu hadisi daga Ka'ab bin Malik, wannan da aka yi aka kaurace musu ɗin nan, ɗayan uku da aka kaurace musu ko da suka ƙi zuwa yaƙin Tabuka. To an samu daga gare shi yake cewa qultu ya Rasulullah, nace ya manzon Allah, inna min taubati, ya ce yana daga tubata, an khali'a min mali sadaqatan ila Allah wa ila rasul, ya ce dukiyata gaba ɗaya na cire ta na ba da ta don in bayyana tubata zuwa ga Allah akan kuskuren da na aikata, ban samu na je wannan yaƙi da aka je ba, na ba da ta ga Allah da manzonsa. Mai annabi ya ce da shi? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce da shi amsik alaika ba'd malik, ka riƙi sashin dukiyarka, wato kai sadaka da wata ka riƙe wata, fa huwa khairul laka, shi yafi alkhairi gare ka. Kaga idan aka ce yayi sadaka da dukiyar gaba ɗaya, aka karɓe ta gaba ɗaya, kaga zai zama mai kuma shi ba zai zama kallon alan nasi, ko ba haka ba, sai ya zama kuma abin tausayi daga baya. To kaga shi yasa sai annabi ya ce ka riƙe sashi, sashin kuma kai sadaka da shi. Ai Allah ya riga ya yafe musu da ko yayi sadakar ko bai yi ba, shi farin cikin Allah ya yafe masa. Yace to shi yayi sadaka da dukiyarsa gaba ɗaya don ya ƙara bayyana mai tubarsa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. To annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya tausaya masa don kar ya zamo mai kaya akan mutane, sai ya ce a'a, ba dukiyar gaba ɗaya za ka yi sadaka da ita ba, me ya kamace ka yanzu? Ka yi da sashi. Kenan ka ɗauki wani ka ba da sadaka, wani kuma ka riƙe zai amfanar da kai. Ma'anar hadisin na gaba ɗaya, kana Ka'abu bin Malik al-Ansari radiyallahu an, ya kasance shi Ka'abu ɗan Maliki al-Ansari, Allah ya da shi, ahadu salasati alladhina khulifu an ghazawati Tabuka, yana daga cikin ɗayan ukun waɗanda suka saba zuwa yaƙin Tabuka, bila nifaqin wala uzurin, ba munafurci yasa ba su je ba, sannan kuma ba wani uzuri da suka kawo, domin su suna daga cikin waɗanda ba su kawo wani uzuri ba, ba su yi munafurci ba, kuma ba su yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya ba. Suka tabbatar da cewa a'a, su fa sun ƙi zuwa ne kawai. Ba ku da kuɗi? A'a, suna da kuɗi. Lafiya fa? Lafiyar mu ƙalau. Musamman shi Kabu ya ce shi bai taɓa ma kasancewa da lafiyar da dukiyar da yake da ita irin wannan lokaci ba, kawai kasala ce irin ta shaiɗan ta hana shi zuwa wannan yaƙi. Kaga ai babu wani munafurci a ciki. Ka fito ƙuru da mu zo ka gaya mutum gaskiya ya fi daɗi ko?
Haka suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk da haka ba su tsira ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙaurace musu tsawon kwana 50, ba sallama, ba za su yi a amsa ba, ba za a musu ba, ba za a kula su ba, ko sun yi sallama in sun zo gun mutane su watse su bar su, hatta matansu sai da aka ce su guje musu. Duniyar ta musu kunci, suka rasa yadda za su yi. Shi Ka'abu ya ce har sai ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya yi sallama, sai ya rinka kallon bakinsa, shin ya amsa masa sallamar ko bai amsa ba. In ya juya ta haka ya dawo ta gurin ya ƙara masa sallama, ya ga shin ya yi magana ko bai yi magana ba, ko zai motsa bakinsa ko a hankali dai ya ga bakinsa ya motsa ya amsa ko bai amsa ba. Amma annabi ya ƙi kula shi, kowa ya ƙi kula su, sai da suka ƙaurace musu wajen kwana 50. Sannan Allah maɗaukin ya saukar da aya wa ala salasatin lazina kullifu da tubarsu, Allah ya karɓi tubarsu. To dalilin wannan karɓar tubarsu da Allah maɗaukin sarki ya yi, sun nuna gaskiyar al'amari, shine Ka'abu ya ce shi ya yi sadaka da dukiyarsa gaba ɗaya ga Allah da manzonsa. Shine annabi kuma ya ce masa a'a, ba duka dukiyar zaka ba da ba, ka ɗauki sashi sashi kuma ka yi sadakan da shi. Wa ma zalu mahjurina hatta nazalat taubatuhum radiyallahu anhum. Ba su kasance ba an ƙaurace musu har sai da tubarsu Allah ya saukar da tubarsu. Faradiya rasulu wa sahaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yadda da su, sahabbai ma suka yadda da su. Fa kana min shiddati farahin, yana daga tsananin farin ciki da Ka'abu yayi biridallah an, da yadda da Allah madaukakin sarki yayi masa, farin cikin haka, wa qubulu taubatihi, da karɓar tubarsa da yayi, an arada an yanqali'a min kulli malihi, sai ya ce dalilin tuba da farin cikin da ya samu daga Allah, ya ce shi ya ma tsiraita daga dukiyarsa gaba ɗaya, ya cire kansa a kanta, ya ba da ta fi sabilillah. Fa yakhruju minhu sadaqatan liwajhi Allah ta'ala, ya fudda ta gaba ɗaya ba da ta, ya ce ya ba da ta sadaka dan Allah da manzonsa. Fa yakunu infaquhu fima yarda Allah wa rasula, ya ce a ci da wannan dukiya inda Allah ya yarda da inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda, ba shi ya raba da kansa ba, ya miƙa wa annabi kawai a yadda za a yi da ita. To fa qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi shi sai ya ce da shi, amsik alaik, ka riƙe dukiyarka. Fallahu ta'ala, Allah madaukakin sarki, lima alima sadaqa sidiqu niyyatika, ai Allah ya riga ya san gaskiyar niyyarka, wa husni taubatika, kuma Allah ya riga ya san me kyawun tubanka da ka tuba, ba wai ka tuba ba ne na wasa, ko baka yi hakan ba Allah ya riga ya sani. Tunda har Allah ya saukar da aya akan ku kam, ai Allah ya san tubanku ta gaskiya ne. In akwai almundahana cikin tuban, Allah ba zai saukar da aya akan ta ba, sai dai ya saukar akan ya bayyana ku munafukai ne. Amma dalilin kasancewar tubarku ta gaskiya, sai Allah ya saukar da tuban abin nan aya akan tubanku. Ghafara laka zambaka, Allah ya gafarta maka zunubanka. Wa tajawaz anka, ya tsallakar da kai daga dukkan wani sabo. Walau lam taf'al hadha, koda baka aikata haka ba, wato koda baka ba da dukiyar ba, ba matsala, Allah ya riga ya karɓi tubarka. Fallahu la yukallifu nafsan illa wus'aha, Allah baya dorawa rai sai abin da za ta iya. Aga an koma ana yi wa Ka'abu mai wa'azi kuma, dukiyar da ya bayar shi saboda farin ciki ya ce ya ba da dukiyar gaba ɗaya. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce riƙe dukiyarka, Allah ya riga ya san tubarka, ya san da gaske kake, ba wasa kake ba, don haka ba sai ka ba da kuɗinka ba, dukiyarka ka riƙe kai amfani da ita. Wa qad anfaqa ba'd malihi, haqiqa ya ciyar da amma sashin dukiyarsa don me? Farahan biridallahi ta'ala, don farin ciki da yadda da Allah ya yi masa. Bai riƙe dukiyar haka ba. Annabi kan ya ce riƙe ko, amma shi kuma sai da ya ci da sashin wata dukiyar saboda me? Saboda farin cikin yardar da Allah ya masa. To haka ake son bawa fa, lokacin da Allah ya yi ma abin da ka ji daɗi, kai kuma ka nuna godiyar taka, ko ba haka ba ne? Ka nuna godiyarka ga Allah. Mu yi misali, kana kasuwanci, sai Allah maɗaukin sarki ya baka gwaggwaɓar riba. Me ya kamata ka yi don Allah? Ka nuna wa Allah ka gode, ka ɗiba cikin gwaggwaɓar ribar da Allah ya baka kai wa addinin Allah aiki. Ko ba haka ba ne? Haka ya kamata.
Saboda mai ka nuna Allah maɗaukin sarki ya faranta maka, kai ma ka faranta wa wa'yansu, ko ka faranta wa addini, ka taimaki addinin Allah. To Allah maɗaukin sarki kuma sai Allah ya ƙara kuma ya ma da buɗa maka. Haka ake buƙata, ba wai in mutum ya samu yayi muƙos yayi shiru ba. Waliyajida sawabahu muddakiran an indahu, zai samu sakamakonsa an tanada masa shi a wajen Allah. Wa abqa ba'dahu, sannan sashinsa kuma ya wanzu gare shi. Li yaquma bi masalihihi, don ya tsayu da abin da zai kyautata al'amuransa. Shi wa Kabu ake magana. Wancan da ya ciyar zai samu an yi masa tanadinsa, an ajiye masa. Sashi da ya bari fa ya biya bukatarsa. Iya da cefene, iya da matsaloli na sayan kayayyakin gida da sauran abubuwa, to ya biya bukatarsa da su. Wancan da ya yi kuma Allah ya adana masa, yana can yana zanne, Allah zai ajiye masa. Wa nafaqatuhu alwajiba min ma'unati nafsihi, da abun da zai siyar wanda yake na wajibi na bukatun kansa, wa ma'unati man ya'ulu, da kuma taimakawa wato amfanin waɗanda zai miƙawa na kusa da shi. Wallahu ra'ufun bi ibadihi, lalle Allah madaukakin sarki mai sauƙaƙawa ko tausasawa ga bayinsa ne. Yana daga cikin tausasawa da ya masa, kaga aka ce annabi ya ce ka ci da dukiyar sashi, sashi ka riƙe, ai tausasawa ce, don kar ya ciyar gaba ɗaya ya zamo masa matsala nan gaba. Domin aka karɓi dukiyar gaba ɗaya, kaga shi kuma nan gaba zai samu damuwa ai, sai ya zama kuma ba sisi, kaga zai zama abin tausayi, sai ya zama kuma yana roƙo zuwa ga mutane. Amma aka karɓi sashi, sashi kuma ya biya buƙatarsa da shi. Ma yustafadu min alhadisi na farko, anna man nazara sadaqatan bi malihi kulluhu, cewa lalle duk mutumin da yayi bakancen sadaka da dukiyarsa gaba ɗaya, abqa minhu ma yakfihi wa yakfi ma ya'ulu, ya ce wa akhraja baqi, ya ce to abin da yake gare shi wato ya wanzar da wani daga cikinsa, wani kuma ya bari abin da zai ishe shi zai biya bukatuwansa, ya fudda wani ya bayar fi sabilillahi. Wal mazhabu inda Hanabila, mazhaba ta Hanabila, ya karuju sulusu, suka ce zai fudda 1/3 ne, wa yamsukul baqi, ya riƙe saura. Su yadda suka faɗa kenan. Kaga ba ma rabi zai fitar ba, 1/3 zai fitar na dukiyar, sai ya rage saura biyu a hannunsa yayi buƙata da su. Wastadallu bi qissati Abi Lubaba, ai sun kafa hujja ne da abun da ya shafi kissa ta Abu Lubaba. In khala'a min malihi kulluhu, wanda ya cire dukiyarsa gaba ɗaya, faqad amarahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam an yakhruja thulutha, rawahu Ahmad. Da ya ce ya ba da dukiyar gaba ɗaya, sai annabi ya ce fitar da 1/3 ya wadatar, ka riƙe guda biyu. To shine su Hanafiya suka riƙi mai wannan hujja, suka ce to duk wanda ya bakance na cewa yayi bakancen zai ba da dukiyarsa gaba ɗaya sadaka, ko zai ya ce ya ba da dukiyar gaba ɗaya sadaka, yanzu menene a gare shi? Ya ɗauki 1/3 ya riƙe biyu kawai, ba sai ya cika gaba ɗaya ba. Ko mun fahimci magana? Wal qawlul awwal aula wa aqrabu ila mafhumu shar'i fi qissati Ka'ab. Amma ya ce magana ta farko ita tafi cancanta, ita ce tafi mai kusanta wajen fahimta abin da ya shafi shari'a na ƙissar Ka'ab. Wali annahu lamma nazara kullu maluhu, domin shi yayin da ya bakancin dukkan dukiyarsa, to sara allazi bi qadari nafaqatihi alwajiba, ya kasance abin da ya rage din gwargwadon abin da zai ciyar na abin da yake wajibi gare shi. Kal mustasna shar'an, kamar mutumin da ya toge a shari'ance, to fala yajuzu tasarrufu fihi, baya halatta gare shi ya sarrafa wani abu a ciki. Kama lau nazara siyama sanatan, kamar mutumin da ya bakance zai yi azumin shekara guda, falan ya da kullu fi nazarihi ma yajibu fidruhu ka kal'idaini, amma kuma wato falan ya da kul bai shiga fi nazarihi cikin bakancensa ba, ma yajibu fidruhu, abun da ya wajaba ya ci abinci a ciki, kamar me? Kal'idaini, kamar kwana biyu na idi. Ko an fahimci magana? Ya yi bakance zai yi azumin shekara guda, to wa'annan kwanaki da aka ce za a yi sallah na idi guda biyu ba sa ciki. Ko an fahimci magana?
Saboda duk zaman waɗannan rana ai haramun ne ai azumi a wannan rana ko? To saboda haka su in mutum ya yi bakancin zai yi azumin shekara guda, to wayannan kwanaki da aka ware na sallah guda biyu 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 ba sa ciki. An fahimci magana? Sai na biyu ya ce annal aula, abin da yake mafifici, wal ahsan yafi kyau, Allah yanhaka wato al-insan malahu bi sadaqatin, kar mutum ya ainihin ɗauki dukiyarsa gaba ɗaya wajen sadaka, li'anna alaihi nafaqatu wajiba, domin yana da abin da zai ciyar na wajibi, ko babu? Akwai. In ka ce za ka ba da dukiyarka gaba ɗaya, kuma akwai ciyar da iyalai, kaga kuma ciyar da iyalai wajibi ne ai ko? Ita kuma sadaka daban, kaga ita nafila ce. Tunda nafila ce, kaga iyali kuma ci da su wajibi ne, to kar ka ce za ka yi bakancen dukiyarka gaba ɗaya, ka ce za ka ba da ta sadaka gaba ɗaya, domin akwai abin da yake wajibi a kanka. Wannabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ibda bi nafsika summa biman ta'ul, ka fara da kanka tukunna, sannan wanda yake daura da kai, wanda yake kusa da kai, wanda zaka taimakawa. Ba sai ka koshi ba tukunna, ko ba haka ba? Sai ka ci, ka yi rara, sai aka ce ka bawa wani, ko ba haka ba ne? Kana jin yunwa ba za ka ɗauka ka bawa wani ba. Kai ma ya kamata ka taɓa, ko da baka ƙoshin ba ne, ka fara da kanka sannan ka bawa wani. Amma yanzu in ka bashi gaba ɗaya, kai kuma ka kashe kanka, an yi daidai? Ba yi ba, sadakar ba ta yi ba. Saboda nan yanzu ka kashe kanka da kanka, saboda gashi ka ciyar da wani, shi ya rayu, kai kuma yunwar ta kashe ka, kaga bai yi ba. Saboda haka sai ka ɗan taɓa daidai yadda za ka ɗora rayuwarka, in ya so in kana burin ka taimakawa wani ɗin, sai ka bashi wani abu kuma a ciki kai ma. Na uku ya ce annan nafaqata ala nafsi wal zawja wal qarib, lalle ciyar da kai da ciyar da mata da makusanci ibadatul jalila, ibada ce madaukakiya, wa sadaqatun azima, sadaka ce mai girma, ma'an niyyatil husna, amma fa sai ya haɗu da kyakkyawan niyya. A yi shi don Allah, a yi shi don neman yardar Allah, to shine zai zamo mai, ya zamo ibada. Fal ahsan, abun da yake mafi kyawu, an ya tasaddaqa bi niyyati taqarrub, idan mutum zai yi niyya, yayi niyyar yin sadaka domin neman kusantar Allah madaukakin sarki. Kaga kar ka yi sadaka dan burgewa, kar ka yi sadaka dan wato ka bawa wani haushi, kar ka yi sadaka kuma dan wani ya ji daɗi, ka yi dan Allah. In ka yi dan Allah, ko da shi wani ya ji daɗi kuma ya zama wani abu daban. Kun fahimci magana? Wani da ake cewa ya ji daɗin, wani ba wadda ka yi wa ba, wanda yake gefe, dama wadda za ka ba ka yi dole ya ji daɗi, shi dole ka faranta masa rai, don daman ka ba shi don ran nasa ya yi fari ne, ya ji daɗi a ransa, to ba shi yake magana ba. Sannan wa Allah taɗaga niyyatul qada'i shaharatan wa shafaqatan almujarradata wal muhabbati ala niyyatil amal. Sannan kuma wala tadagha niyyatul qada'i, kar ka yi ƙetare iyaka wajen mai niyya ta ainihin wato ramako ko na ainihin ramako, shaharatan wa shafaqatan, don ka shahara jama'a su ganka, ko kuma don wani ya ji abin nan ya ji daɗi a ransa. Wal mujarradu wal muhabbatu, ka yi shi a yanke domin me? Domin neman yardar Allah, don soyayya, alaniyatil amali, a bisa niyyar aikinka da zaka aikata. Na huɗu, anna sadaqata sababun fi mahawi zunub, sadakar ta zanto dalili ne in ka yi ta na ainihin share zunubanka. Duk lokacin da ka yi sadaka, to Allah maɗaukin sarki zai kankare ma, zai share ma wasu zunubanka. Lima fi hamin rida rabbi tabaraka wa ta'ala, saboda abin da yake ciki na neman yardar Allah Maɗaukakin sarki da ka yi. Wal ihsan ila fuqara'in wal masakin, kyautatawa ga waɗanda suke fakirai da miskinai, wal wastijlabi du'aihim, sannan kuma da janyo addu'o'insu zuwa gare ka. Domin duk lokacin da ka musu za su ce me? Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yi wa wani kaza, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza, wani ya yi min kaza, Allah ya saka masa. Ko ba shi ba ne? Dalilin wannan kaga ka jawo me?
Addu'o'i da za su maka. Allah ya samu dace. Sai ko lokaci yayi? To shikenan. To shikenan. To alhamdulillah, za mu yi matsaya a nan. Za mu tsaya kan kitabul qada'i ko? Za mu tashi in Allah maɗaukin sarki ya kai mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya sanya albarka, kusakurai in sun auku muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka iyayenmu, malumanmu, ƴan uwanmu, sauran al'umma da suka rigaye mu da imani, Allah ka yafe musu kusakuransu. Marasa lafiyar mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ya kare mu da lafiya da imani, ya ba mu ikon bautata masa da lafiyar da ya ba mu. Allah muna roƙonka masu taimakon addini, maza ko mata, manya ko yara, Allah ka taimaka musu kamar yadda suke taimakon addinin Allah. Allah wannan gari da muke ciki, karamar hukuma, jiha, ƙasa baki ɗaya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Masu sanya fitina cikin al'umma Allah ka fi mu sanin su, idan masu gyaruwa ne Allah ka gyara mana su, wayanda ba za su gyaru ba Allah maɗaukin sarki ka mai da bala'insu da musibarsu a kansu ya Allah. Muna roƙonka Allah Maɗaukakin sarki, marasa lafiyar mu dukkan mu kowa yana da buƙata ta alkhairi, muke roƙon Allah ya biya mana, in ko ba ta alkhairi ba Allah ya musanya mana. Muna roƙonka Allah waɗanda suke cutar da al'umma wajen sace-sace na kowane irin nau'i, Allah masu gyaruwa daga cikinsu Allah ka gyara mana su, waɗanda ba za su gyaru ba Allah ka tsare mu daga sharrin su, Allah ka shagaltar da su da wani bala'in can da zai shagaltar da su. Muna roƙonka Allah Maɗaukakin sarki, wannan azumi da muka gabatar muna roƙon Allah ya sanya mana shi a mizani. Ayyuka da za mu ɗora zuwa ƙarshen rayuwarmu muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu yi daidai, mu ga daidai, mu samu daidai ranar tashin alkiyama. اللهم إنا نسألك الخير الدنيا والآخرة ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم باعد بيننا وبين معصيتنا كما باعدت بين الثرى والثريا. لا حول لنا ولا قوة إلا بالله. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.